Malam, da fatar an shekara lafiya. Malam, don Allah, wanda ya kafirta yana son ya koma musulmi, to ya zai yi koma musulmi?
Wanda ya kafirta yana son ya dawo musulmi, to ya zai ya zama musulmi? Yadda zai ya zama musulmi, wato hanyar da aka fita cikin ta kuma ake shiga, ko hanyar da aka shiga kuma ita ake ketawa kuma a shiga. An gane karatu? Ai abin da ake ce ma kafirci, duk da kafirci ya kasu kashi 19. Akwai kafiri a wurin Allah. Misali, wanda Allah ya bashi dukiyar da zai je ya hajji bai yi ba, ta Allah ce wa man kafara, wanda ya kafirci. Yanzu kai wanda yake da halin zuwa aikin hajji bai je ba, kana ce mai kafiri? Ba za ka ce masa. To iri irin waɗannan, in an ce kafirci, ana lura da yanayin mataki mataki ne. Akwai wanda suke ce mai ridda. In mutum ya yi ridda, ya faɗi wata kalma wanda ba ta dace da addinin musulunci, in yi wannan kafircin na baki, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta ayyukansa gaba ki. In yana da mata ma, abinda kuka hau na Malikiya suka tafi, wanda duk ya yi ridda, to matansa sun tafi saki uku. Ridda, in ka koma Mukhtasar da ya kawo babu ridda, sai ce wa hiya kufrul muslim, shine kafirtan musulmi kaulan wahida. Malam yana fassarawa ya ce abinda ake ce mai ridda shine barin ruwa a tudu wanda ba a iya yin ridda. Mutum ya zo ya yi ridda, to sai samu kansa cikin matsaloli. Na son ɗan rage 'yan mintuna yadda shi bakon mu zai tofa mana, sannan sai mu sule da addu'a. Ina ganin za mu yi haƙuri da abin da muka samu, abin da muka karanta da daidai, Allah ya amsa ya mamla. Abin da muka kuskure kuma Allah ya sarki ya mana. Wa aqulu ma aqulu, muna da sauran minti 5, da haka za mu karkare da kalmomi masu albarka da waɗannan baki na mu suka ziyarci mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da jiya suka zo su yi wannan ziyara, Allah kuma sarki bai kaddara ba. Muna roƙon Allah wannan zumunci da tsakanin da su, Allah ya bar shi har aljanna. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan girmama da aka yi wannan makaranta, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya yi da zaka ta kullu ma aqulu, astaghfirullah inna li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da alheri.
Sai an zama da shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum. A zan yi amfani da wannan dama in yi cikakken godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da godiya ga ahalin wannan majalisi ko wannan gida, a Sheikh Imamuna Malam Yakub hafizahullah. Bayan wannan, kamar yadda malam ya faɗa jiya, Allah ya sani mun so mu halarci wannan wuri da yake tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya sa ranar da ta fi kowace rana, watan da ya fi kowane wata albarka, shi ne rana ta farko ta watan azumin Ramadan. Kuma Allah ya ba mu dama muka halarci wannan majalisi da ake gabatar da wannan wa'azi. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A kusan bayan kaucewa wannan zaɓe ko wannan siyasa, wannan shi ke nuna tarewarka da al'ummarka ta addini ce. Babu wani program na halatta ko wani majalisi da na je, wannan majalisi ne da aka sani shekara da shekaru, shi Allah ya umarni ya ba da dama na zo. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce gare ni da ku gabaki ɗaya. Wannan yana nuna ina da yaƙini da tabbaci ga Allah subhanahu wa ta'ala kan ne muke tafiya, domin dukkan al'amarin da za ka yi ya zama al'amarin ka mai sha'awa ne ko mai kyau ne ko na addini ne, to da sauran al'amura naka duka za su yi sha'awa. Malam, ina roƙon Allah ya tabbatar da kai wannan dogarai. Kai ne mutum na farko wanda ya jawo hankalina, ya kuma kira ni a waya, ya kuma bani tabbacin zai zo cewa ga hanya, ga hanya, ga hanya, ga hanya, kuma ya an bi ta za a tsira, kuma mun bi ta muna tabbacin za mu tsira insha Allah. Allah ya saka mana alkhairi. Ina da kira da zan ci gaba da yi ga ahalin wannan makaranta ko wannan majalisi cewa mai ta dagewa kuma mu ƙara haƙuri. Shi duk wanda ya ɗauko hanya irin wannan irin siratal mustaqim, kamar yadda malam na isko yana kai cewa sai ya yi haƙuri, sai ka duba haka muka yi ga na bayan ji Allah subhanahu wataala an gaya ma annabi haka muka yi ga na bayan ka, haka muka yi na bayan ka, to balle mu. Don haka mu ƙara dagewa da haƙuri. Malam da sauran al'umma sun san buƙatuna musamman kan lamarin addini. Idan duk duniya za ta taru Allah zai ƙara rayuwa ta akan wannan hanya, to ita na fi so da komai. To don haka.
Ta'ala zai mana haka. Don haka dukkanin neman da Allah mun gode maka, kuma muna da yaƙini za ka ƙara muna da irin hanyoyin da ka ba mu dama muka bi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Allah ya saka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.